A ci gaba da kawo muku halin da ake ciki game da zaman kotu na shari'a da ake akan tsare kama ko tsare shehin malamin addinin Musuluncin nan, wato a Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda gwamnati hukumar DSS suka yi, wanda idan ba a manta ba a baya an tsare shi ba tare da an gurfanar da shi a gaban kotu ba, ba tare da an bayyana shi ba, wanda daga baya da kiraye-kiraye suka yawa kuma aka shigar da ƙara kotu. A ƙarshe ita kanta kotu ta yi a kawo shi, wanda suka ƙi kawo shi, kuma kotu ta yi a taƙaice dai ta gama bincike. Da kotu ta gama bincikenta, ta tabbatar da shehin malamin ba shi da hannu a laifin juyin mulki da ake zarginsa da shi, wanda kotu ta ba da umarnin cewa lallai gwamnati ta saki Sheikh Sani Khalifa Zaria ya koma cikin iyalansa da almajiransa da masoyansa gaba ɗaya, wanda hakan gwamnatin ƙarƙashin hukumar DSS suka ƙi sakinsa, wanda suka ƙara gurfanar da shi a wata kotu na daban, wanda bayan gurfanar da shi a gaban kotu na daban da aka yi, aka fara shari'a, wanda izuwa yanzu dai an ƙara zama kotu jiya a jiya, wanda still duk da hakan dai wannan kotun har yanzu bata samu ba a iya kawo mata ainihin cikakken shaidar da zai tabbatar da Sheikh Sani Khalifa yana da hannu a zargin da ake masa ba, wanda zuwa yanzu bayan wannan zama da aka yi ana ƙoƙarin ba ma a buɗe fayil ɗinsa ba a wannan zaman da aka yi, an ce sai gobe da sauransu. Amma insha Allahu ‘yan uwa, yanzu za mu haɗa ku da Malam Aliyu Zakiru a ji bayanan da ya zo da shi akan wannan zaman kotu da aka yi, duk da dai manya a sama an ce a daina yaɗa wannan shari'a da aka yi, wanda kuma mu kuma muna gani in dai za a yi wa shehin malami adalci a duk zaman kotu da aka yi, to ba lallai sai an fito an ce kaza kaza ba. Amma muddin aka ga alamar wani abu na rashin adalci, ana nema a zalunci shehin malami, dole a fito a yi bayani. Amma insha Allah ‘yan uwa, ga Malam Aliyu Zakiru a ji bayanansa.
Yan uwa, kamar yadda kuka sani cewa za a koma kotu a jiya, wato 19 ga watan 5 shekarar 2026, a jiya Talata kenan, don ci gaba da sauraron shari'ar babban malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria, wanda an zauna jiyan an kuma zauna yau. A taƙaice ma dai shehi an gane cewa dukkanin hujjojin da aka gabatar a kansa babu wacce ta inganta ta tabbata gaskiya, kuma an rufe fayil ɗinsa, ba a ƙara bincikowa ba daga jiya har yau. Sauran mutum biyar su ne ake dealing ta ɓangaren su, aka ci gaba da nasu, wanda shi an tabbatar da dukkanin tuhume-tuhumen da za a yi da duk abin da ake neman a yi bincike ba a samu laifinsa ba. So muna saurare mu ji adalcin da kotu za ta yi a jiya da yau duka bata taɓo ba, amma sai gobe kuma insha Allah ta'ala za a sake zama. In Allah ya sa an zauna muka ga an yi masa adalci, shikenan, za mu kame bakin mu. Amma in dai mun ga rashin adalci ko kuma an yi shiru, wato ana so a rufe fayil ɗinsa a share dangane da wannan shari'a, to za mu fito mu yi magana kamar yadda mahukunta suka buƙaci cewa mu daina yaɗawa. To za mu ci gaba da yaɗawa matsawar ba su yi wa shehi adalci sun ɗauko maganarsa domin a ƙare ta ba, saboda mun fuskanci an ga gaskiyarsa yasa ba a son a yi masa adalci. Muna son masu sauraron mu su yi tunani da tun farkon kama shehi da aka yi, an kama shi ba bisa ƙa'ida ba, an ɗaure shi ba bisa ƙa'ida ba har tsawon lokaci, kuma kotu ta zo ta wanke shi tare da cewar a je a biya shi diyyan haƙƙinsa. Idan har a wannan lokaci suna da wata hujja ko wani abin da za su tabbatar da shi na laifin shehi, wata da watanni yana riƙe a hannunsu, ana zuwa a kan shari'arsa kotu, an gagara ma a bayyanar da shi, an mai da shi kamar wani criminal da ake masa mummunan tsaro da ko iyalansa ba a bari su gan shi. Inda suna da wata hujja a wannan lokacin, ba su riga sun ƙirƙiro ta ba kuma ba su samo ta ba, har ta kai ga kotu ta wanke shi, me zai sa yanzu a ƙara ɗaukansa a kai shi ƙara a wata kotu daban? Ai ko da gwamnati ce take shari'a da kai, idan bata gamsu da hukuncin da kotu ta yanke ba, me yasa ita gwamnatin ba ta bin doka, sai ta ɗauka ta kai kotun ɗaukaka ƙara ta ce gashi hukuncin da aka yanke bata gamsu da shi ba saboda an shiga haƙƙin ta wuri kaza? Sai a koma a duba shari'ar da aka yi a baya, amma ba a duba abin da aka yi a baya ba na wanke shin da aka yi, sai aka zo aka saka wata sabuwar shari'a. Ina ake haka a constitution ɗin Najeriya? Ko kuma ita gwamnatin ba ita ta kafa dokar ƙasan ba, me yasa take taka dokar ƙasa? Alƙalan ba nata ba ne, mahukuntan ba nata ba ne? To yanzu ana so a juyar da matsalar domin a rufe babin shari'ar shehi, an ci gaba da sauraron sauran, alhali shi duka trial within trial ɗin da aka yi duka komai da komai ya nuna cewa kawai abin da ake nema ta ɓangaren shehi yanzu a bada belinsa, kuma sun yi shiru, sun ƙi buɗe fayil ɗin belinsa, sun hana.
Don haka nan gaba kaɗan idan ba a yi masa adalci ba, a zama da za a yi na gobe, za mu yi kira zuwa ga Human Rights ta ƙasa da kuma sauran waɗanda suke faɗa a ji da masu hannu a ɓangaren shari'a da sauran bayin Allah waɗanda Allah ya hore musu hanyoyi da ƙarfi a ƙasar nan da za su taimaka dangane da wannan abin da ake son a yi wa shehi. Dan har yanzu an gagara samun hujjar da ta tabbatar da laifinsa, amma mu muna da hujjar da cewa bai da laifi, don kotu ta farko ta wanke shi a baya, har ma ta nuna cewa an shiga haƙƙinsa a matsayinsa na ɗan adam, sai an biya shi diya haƙƙinsa. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru. Yan uwa, a taya mu da sharing da Allah, a taimaka mana domin saƙo ya isa, a kuma ci gaba da addu'o'i Allah ya fitar da shi cikin aminci, ya kuɓutar da shi daga hannun azzalumai da masu nufin shirya masa dukkanin shari. Alfarma Annabi alaihi salatu wassalam, bi jahi nabiyyi rahmati wal qur'anil azim.
To alhamdulillah ‘yan uwa, halin da ake ciki kenan a game da zaman kotu da ake yi da babban shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Khalifa Zaria da sauran wasu da ake zargin su da su cewa an yi suna neman su yi wa gwamnati juyin mulki. An ji halin da ake ciki, wanda dukkanin alamu ta ko ta ina, duk da sun ƙara gurfanar da shehi a gaban kotu, amma duk da haka har yanzu babu cikakken hujja da take nuna cewa shehin malami fa yana da hannu a ciki. Saboda haka alhamdulillah, mun gode wa Allah da wannan bincike duk da ake yi ba a sami shehi da hannunsa a cikin maganar juyin mulki ba. Kuma insha Allahu jama'a, a ci gaba da bibiyan mu. In dai muka ga wani abun da ya kama da zalunci, ana neman a zalunci shehi, ba za a yi masa adalci ba da sauransu, to wallahi sai mun fito mun faɗa, sai mun fito mun gaya wa duniya halin da ake ciki duk zaman da ake. Wallahi ‘yan uwa, a ci gaba da sauraron mu, a ci gaba da bibiyan mu, duk abin da yake faruwa in dai aka zo da rashin adalci, wallahi sai an fito an faɗa. Ba za mu lamunci a wa shehi, a zalunci shehi, a yi mai rashin adalci ba. Kowa ya san Sheikh Sani Khalifa mutum ne ma ba mai son hayaniya ba, ba za ka taɓa ji shi shehin malamin nan, shehin malami Sheikh Sani Khalifa, ko radda-radda ma ba za ka gani yana yin radda-radda ba. Shi kawai ya za a ya ba al'umma ilimi, al'umma ta hau kan seti, ta san kanta, al'umma ta hau turbar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine a gabansa. Yaya za a al'umma ta yi ilimi, ta fita daga ƙangin jahilci? Kowa ya san shehin malamin nan abin da ya sa a gaba kenan, amma ake nema a fito a yi masa wannan tozarci. To in Allah ya yarda, duk wanda yake da hannu wajen yi wa shehi haka, in Allah ya yarda shi ma ba zai zauna lafiya ba, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Mu muna fatan Allah Ubangiji ya fitar da shehi. Duk mana kisar da za a yi, albarkacin Annabi da Alƙur'ani, a shehi zai fita lafiya. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.